Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rahama Sadau ta sake zunguro sama da kara, an kasa samun daidaito tsakanin 'yan fim da malaman addini. Rikici tsakanin malaman addini da 'yan fim ya zama wani lamari da za a iya cewa ba a san ranar gama shi ba. Duba da masu yin fim ɗin sun ɗauki harkar sana'a, wasu su kuma ba su da wata sana'a sai ita. Wasu kuma da za ka ba su wata sana'ar da ta fita ba za su iya ba, kasancewa fim ɗin kawai suka fi ganewa. Don haka ba su da harkar da wa'azi kawai ake ganin daga mawuya. Haka zalika wasu ko da muraran aka bayyana musu haramcin suka fahimce shi, ba za su taɓa aminta su bari ba. Balle kuma an samu wasu daga cikin malaman dai suna ba su fatawar halaccin fim ɗin. Sai dai kasancewa masu haramtawa sun fi yawa, yasa lamarin ya zama kamar dabi. Su yan fim ɗin suna ganin sana'a suke wanda suke samun abin masarufi a ciki, amma suna kyautata zaton samun aljanna ta hanyar fim ɗin duba da faɗakarwa da suke shigarwa. A watannin baya an kai ruwa rana kan wannan lamari har ta kai ga an dinga fito na fito da malaman a midiya. Wanda jim kaɗan da wannan kuma wata waƙa da Ali Nuhu ya hau ta ƙara tada ƙura a tsakanin ɓangarorin Izala da Tijjaniya, wanda har kawo yanzu ƙurar bata lafa ba. Wani ma'abocin dandalin TikTok mai suna Garba Abdullahi da ya kasance shi ma yana nasiha a dandalin, ya yi ƙalubale ga 'yan fim ɗin kayan da suke ƙalubalantar malaman addini da kuma yin katsalandan a cikin al'amuran addini, inda ya ce:
Kwanan nan akwai wani ibtila'i da muka fada musamman a arewacinmu na Najeriya game da addinin Musulunci. Wai na ga bidiyo yana ta yawo game da wannan bawan Allah, wai har shi ya samu dama yake mayarwa da malami raddi, Lawan Ahmed, ɗan fim, ɗan fim mai rawan nanaye da 'yan mata, babu lullubi, babu shijabi, babu sutura, mai rawan nanaye, wai shi zai fito wai ya rinka mayarwa da malamai raddi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalacewa ta kai lalacewa kenan. Mai wasan kwaikwayo, ɗan fim mai rawan nanaye da 'yan mata, shi ya fito ya rinka mayarwa da malaman addinin Musulunci raddi. Wannan masifa ta kai masifa. Yaushe muka yi wannan lalacewar? So nawa zai janyo aya ba daidai ba, sannan kuma ya fassara ta ba daidai ba? Zai janyo hadisi ba daidai ba, ya fassara shi ba daidai ba. Haka zalika wannan bawan Allah gashi nan ya zo yake tambayar wata, wai Zuli kome yake tambayar ta game da addini, take cewa ya za a zo wannan gurin. Daga ƙarshe shi da kansa mai tambayar fa kamar mai ilimi ya zo ya kwaɓa wata magana wanda jahili ma ba zai yi ba. Ya zo yake cewa wai da a gina masallaci ko makaranta ƙwara a bada kuɗin a je a sa a harkar fim, a bada kuɗi a yi ta rawa da 'yan mata ana fasikanci. Ina za mu kai wannan rayuwa? Haka wannan shi ma ya zo ya hau kasida, da ya hau kasida yake yi, malamai aka fito aka sanar da shi, aka gaya mai kuskurensa. Kuskurensa, ba a neman taimako a gun kowa sai Allah. In wani abu ya same ka, ya wannan ɗinka kwatsam ka ga wani abu, za ka nemi taimako a gurin Allah. Shi ma da ya tashi he ya fito ya kwaɓa shirme. Ga aya, ga hadisi nan, gashi nan arga alwahab, gashi nan ga hadisi nan, ga aya nan kuma. Wa iza sa'anta fas'alillah, wa iza sa'anta fassa indillah. Ka gani? Sannan kuma haka shi ma wannan gashi nan, shi ma haka zalika, shi ma gashi ya zo shi ya yi magana bisa rahin ilimi, rahin tunani. Ya zo ya yi magana yake cewa shi Allah ma ya kashe shi a cikin wannan harkar fim ɗin da yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko makiyinka ne ba za ka mai wannan fatan ba. Sai gashi abin bai je ko ina ba, bai je ko ina ba, gashi nan aka ringa ɗauko rawar da ya yi a gidan gala ake nunawa. To haka zalika in ya mutu ma dole sai ka yi magana in baka da ilimin abu. Abin da 'yan fim nake gargaɗin ku ku sani, fim daban, karatun addini daban, haka zalika kuma malinta daban, wa'azantarwa daban. Wannan shine, kada ku ɗauka wai yin fim a baka takarda ka riƙe ka gani wai shine ilimin addini, ba haka bane. Kuma wannan maganar da zan faɗa, idan ka tara 'yan fim 100, 'yan fim 100 da 99, ɗari ba ɗaya daga cikinsu, idan ka ce su janyo maka aya, sai dai su maka kwaɓa da shirme. Za su janyo maka aya ba daidai ba, su fassara ta ba daidai ba, haka zalika hadisi ma. To wannan ya kamata a ɗau mataki a kansu.
A ɗau mataki in za su yi abinsu su yi, su daina shi taɓa mana malamanmu. Ba za mu taɓa yadda wallahi suna taɓa mana malamanmu ba. Ƙarya ne, ba za mu yadda da wannan ba. Su tsaya a harkar rawan nanaye da suke shirmansu da suke, kada su rinka shigo mana suna taɓa mana malamai.
Ana tsaka da wannan kuma sai wani yankin bidiyo na Rahama Sadau ya bayyana da malaman suka yi ca a kanta suna yi mata nasihohi kan yi wa Alƙur'ani tsaki da ta yi a cikin shirin fim ɗin Nadiya. Wanda aka ga wani yankin bidiyo tana cikin mota, direban ya saka karatun Alƙur'ani, ta yi tsaki ta saka aka cire aka saka mata kiɗa. Ga kaɗan daga malaman da suka dira kan Rahama kan wannan kuskure da ta tafka. Duk da hakan na nuna wani abu ko ba duka ba na fim ɗin, ga dukkan alamu ya ɗan yana so da rayuwarta a zahiri. In ba haka ba, ko wani kamfani ne ya kira ta ya bata wannan ɗaukar, ai ta yi in ta san darajar Alƙur'anin, balle fim ɗin da ta shirya da kuɗinta.
Habibu, wurga mun wayan aux ɗin nan.
Hajiya, karatu ne, karatu ne ba.
And so?
Hajiya, yanzu kina nufin cewa yanzu wannan kiɗan ya fi karatun daɗi?
Well, I don't know. I don't care. Ka cika jayayya.
To, ‘yan uwa, abin ba cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun dai kalli wannan bidiyon da ke kusa da ni na 'yar fim Hausa mai suna Rahama Sadau, wanda tana cikin mota aka sanya Kur'ani, kaset ɗin Kur'ani. Aka sanya kaset ɗin Kur'ani. Ku ga rashin kunya da rashin ladabin da ta yi wa Kur'ani, ta yi wani tsaki. Tsaki wa Kur'ani, wallahi wannan aiki ne na kafurci, tsaki wa Kur'ani. Ta yi wa Kur'ani tsaki, sannan ta cire kaset ɗin Kur'ani, aka sanya kiɗa. Abin takaicin ‘yan uwa, aka yi bidiyo kuma aka yaɗa shi a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani fito na fito ne da Allah, wani rashin kunya ne da rashin ladabi wa littafin Allah haka. Kundin da babu irinsa, gagara badau, littafin Allah, Kur'ani, aka yi wa tsaki, aka cire Kur'ani, aka sanya kiɗa, kuma aka yi bidiyo aka yaɗa shi a duniya saboda rashin kunya da rashin ladabi. To wallahi ita wannan 'yar fim Rahama Sadau, wallahi muna jan hankalinta, muna jan hankali gare ta, muna yi mata nasiha, wallahi ta yi gaggawa ta tuba, ta yi gaggawa ta tuba akan wannan abin da ta aikata, ta koma zuwa ga Allah, ta yi nadama, ta yi takaici, ta koma zuwa ga Allah kan wannan abin da ta yi, ta yi nadama, ta yi kuka.
Wannan 'yar fim ɗin, wace ce suke kiranta? Eh, wata 'yar fim dai tana nan kwanan nan, wai ta je Legas, wai za ta wakilci arewacin Najeriya al'adunsu. Ke da kika ce za ki wakilci 'yan arewa ta fuskar al'adarsu da addininsu, ai ya kamata a ganki da shigar al'adarsu dawa. To sai ba a ganta ba, sai ta je ta yi kwashe-kwashe, sai a ganta da wata shiga. Eh, Allah ya kiyaye, kan nan gaba ta koma bautan nagi saniya ba. Eh, to shine ake sa karatu a mota. Ina ganin kamar kiran Abdullahi Abba ce. Eh, a ina ganin kamar kiran Abdullahi Abba ce. A'a, Abdullahi Abba ne. To shine sai ta ce wa direban ya cire, ya miƙo mata aux ta sa kiɗa. To kuma ko da fim ne, yanayin wato yadda ta nuna ba za ka iya gane fim ba, za ka ɗauka cewa abin da gaskiya mata tasiri a rayuwa. Karatun Ƙur'ani, waƙa ya fi mata muhimmanci sama da karatun Ƙur'ani.
To a irin wannan maganan wai a ce wai fim ne bata ma taso ma. Munafukai lokacin da suka yi wannan, Allah cewa yi wala in sa'altahu, inda zaka tambaye su, la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Za su ce ai muna kutsawa ne cikin wasa da wargi saboda tafiyar da za a yi tana da tsawo, ta ɗebe mana kewa. Allah ya ce musu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Kenan ɗaukan wani abu na addini da irin wannan wasan isgiri ne ga Allah da ayoyin Allah da manzan Allah. Shi yasa Allah ya ce musu la ta'tadiru. Ba maganan wai a kawo uzuri a ce fim ne, a ce drama ne. In dai abu ya shafi Allah ko manzan Allah ko ayoyin Allah, to kar a fim da shi ta sigar isgiri. Kana yin wasa da shi da sigar isgiri da sunan drama ne, billahi allazi la ilaha illa wannan yana sa ana maka mu'amala ta musulmi, amma a je lahira kai kahiri ne, ba musulmi ba ne. Shi yasa da suka yi, Allah sai ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kun ba wani maganan uzuri, kun kafarta bayan da kuna da imani. To shine Allah sai ya ce in nafu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan minkum bi annahum kanu mujrimina, saboda mutane ne mujrimai. Shi yasa ci gaban ayar sai Allah ya ce al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'd. Munafikai, al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiquna. Da haka wannan sako ne, duk wani wanda zai zo ya halatta muku abin da ya shafi Allah ko manzon Allah ko ayoyin Allah a yi wasa da shi a fim, wallahi isgili ne da ke sa mutum ya zama kafiri arni, ya tashi kuma a lahira haka. Ko da mutane sun maka hukuncin musulmi, ba Allah ba ne ke karɓa. In wasu suka yi hukunci suka ce wani kaza ne, in a gurin Allah ba haka yake ba, hukuncinsu na banza ne, bai canza abin da ke gurin Allah. Da haka 'yan dirama da 'yan fim, idan abu ya shafi Allah ko manzan Allah ko ayoyin Allah, ko kiyaye shi. Wannan shine a yi taka.
Qur'ani magana wane ne?
Allah.
In bari wan.
Habibu.
Oh, sa shi nan. Okay, to sami kai.
Wurga mun wayan aux ɗin nan.
Sami shi, kai sami shi. Bari yayi kuwa sosai.
Karatu ne, karatu ne.
Okay. To gashi.
Habibu. Wurga mun wayan aux ɗin nan.
Hajiya, karatu ne, karatu ne fa.
And so?
Ta yi tsaki kuma ta kara.
Hajiya, kina nufin cewa yanzu wannan kiɗan ya fi karatun daɗi?
Well, I don't know. I don't care. Ka cika jayayya.
Shi ta ce mai ka cika jayayya. Wato ire-iren mu kenan. Eh, da irin mu, ire-iren mu. Ana jan, wato in kun lura, Rahama Sadau, Rahama Sadau, Rahama Sadau, Rahama Sadau, Rahama Sadau, Rahama Sadau. An sa miki, kina cikin mota, shi aka sa miki karatun Qur'ani. Muna jin malamin, ina ji alaramman Pantami. Shi aka sa mata yana bugawa. Sai ta ce a turo mata aux waya. Da ta ce a turo mata aux waya, sai ya gano cewa za ta musanya karatun da wani abu daban. Sai ce, "Hajiya, karatu ne fa." Ta ce, "And so?" And so bi ma'ana don shi me? Kun gane ko? Sa'annan bayan da ya ce, da ta ce don shi me, yanzu shi aka turo mata wayan. Da aka turo mata wannan wayan, shi ta sa, da ta san sai ta musanya karatun Alkur'ani da waƙa. Da ta musanya karatun Kur'ani da waƙa ta gama, ta fara girgiza kai tana motsa jiki. Sai ce, "Hajiya, yanzu kina nufin abin ga da kika sa naki wakan ga yafi Qur'ani?" Sai ta ce, "I don't know. Ban sani ba. And I don't care." Bi ma'ana, I don't know. Ni ban sani ba kuma ba ruwana. Bi ma'ana, ba ruwana in sani. Wallahi kin sani.
Insha Allah.
Kaga yanzu haka wani yana kallon ya ce ai filimi ne. Ko? Wato in filimi ne, wasa ne, ba jan ido ba ne.
To mun ga hukunci wanda suke wasa da Allah da manzon Allah. To amma Rahama Sadau, abinda ake buga miki Qur'ani da kike ce en son nan kuma you don't care and you don't know and you don't care na yanzu mu ga miki matsayin abinda matsayin Qur'ani. In ke baki san matsayin Qur'ani ba, mu za mu miki bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.